Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Soyayyar Mira na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawan. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Tana cikin ɗaki tana guga uniform ɗinta, ta mayar da hankalinta akan gugar, bata ankara ba ta ji ana ta faman rabka sallama a ƙofar ɗakin. "Yes, shigo," abinda ta faɗa kenan ba tare da ta ɗago kai ta kalli ƙofar ba. Farida ce ta shigo ɗakin ɗaure da fuska tana cewa, "Amma gaskiya baki da mutunci, Mira." Mira ta ɗan yi murmushi ta ce, "Me ya faru kuma, bestie?" Farida ta ce, "Tun ɗazu nake faman rabka sallama, ashe kina ji na kika yi banza da ni. Yi haƙuri bestie na, ban ji ba ne. Ke kin san ban isa na ƙyale ki ba," Mira ta faɗa tare da kamo hannun Farida ta zaunar da ita. "Yanzu dai ba wannan ba, meye labari?" Mira ta tambaya. Farida ta ce, "Wane irin labari? Haba bestie, wane labari zan tambaye ki banda labarin mutumin? Uncle wai?" Cewar Farida. "A yana nan ƙalau, amma me yasa duk sanda muka haɗu sai kin yi zancen sa? Ko dai kina son shi ne, ƙawata?" Mira ta sha kamar da gaske ta ce, "Haba bestie, daga tambaya sai kin min wata fassara. Ko kin manta saurayin Mina ne kuma wanda zai aure ta? Kuma in haka ne, ina zan kai Uncle Manish ɗina? Ke, manta da zancen, mu je ki gaida Ammi, ko kun gaisa ne?" Mira ta faɗa tare da riƙo hannun Farida ta tayar da ita tsaye. Farida ta ce, "Mu je na gaida ta." Suka bar ɗakin suka nufi ɗakin Ammi. Ammi na zaune tana kallon TV suka shigo ɗakin da sallama. Ammi ta amsa da fara'a ta gaida ta. Ammi ta amsa tare da cewa, "Mamanki tana lafiya? Ki gaida ta." "Za ta ji, sai an jima Ammi, ni zan tafi," Farida ta faɗa. Ammi ta ce, "Ki gaida gida." Mira ta rako ta har ƙofar gida ta ce, "Zan shigo anjima idan na dawo daga Islamiyya." Farida ta ce, "Allah ya sa, idan kuma baki zo ba wataƙil sai in mun haɗu gobe. Za mu je school, bye," Farida ta faɗa. Mira ta koma ciki, Farida ta wuce gida. Kuwa haka aka yi, bayan ta dawo Islamiyya ta je gidan su Farida, da yake maƙotansu ne, gida biyar ne tsakaninsu da gidan su Farida. Da safe suka haɗu suka wuce school. Class ɗinsu ɗaya, suna SS3 ne. Wace ce Mira? Cikakken sunanta shine Amira. Amira Usman Lema, haifaffiyar garin Sokoto ce, amma mahaifinta ɗan asalin jihar Kano ne. Yana zaune ne a garin Sokoto shi da iyalansa, a nan yake kasuwancinsa. Matarsa ɗaya Hajiya Karima, wadda suke kira da Ammi. ‘Ya'yansu uku kacal, biyu maza su ne manya, Arif da Adil. Sai auta Amira, wadda ta kasance ita kaɗai ce mace a gurinsu. Suna kiranta da Mira, suna matuƙar ƙaunarta. Haka ma yayyanta suna ririta ta. Amira yarinya ce 'yar kimanin shekaru 18 a duniya. Ta kasance yarinya mai nutsuwa, hankali da tarbiyya, ga ta kyakkyawa, tana da kyau irin nata. Ita fara ce amma ba sosai ba. Mai madaidaicin tsawo, siririya ce ba sosai ba. Tana da kyawun fuska gwargwado, a taƙaice dai kyakkyawa ce. Labarin soyayyarta ya fara ne a lokacin da take SS1 a matakin karatun sakandare. A lokacin suka samu wani baƙon malami da aka yi wa transfer daga wata makarantar zuwa tasu. Baƙon malamin ya kasance mai fara'a sosai da sake fuska ga ɗalibai, duk da cewa baya ɗaukar SS1 darasi ko ɗaya, yana ɗaukar SS2 da SS3 ne, amma duka ɗaliban makarantar suna son sa saboda fara'arsa. Baƙon malami mai suna Malesh Adam ya kasance aboki ga Uncle Manish Aliyu, tare suka yi secondary. Bayan sun kammala ne ba su sake haɗuwa ba sai da aka maido Malesh aiki a makarantar da Manish ɗin ke karantarwa. Haɗuwarsu ya tuna masu da tsohuwar abotar, suka kuma ɗinkewa kamar da. Uncle Manish malamin su Mira ne, shi ke ɗaukar su darasin English language. Yana da ra'ayi akan Mira sosai kasancewarta yarinya mai ƙwazo da mayar da hankali. A ɓangaren Mira kuwa, tana mutunta Uncle Manish sosai. Yakan ɗan zo wata rana idan ɗalibai sun je break su ɗan yi fira shi da Mirarsa. Ta haka suka fara shaƙuwa. Ana haka ne wata rana Uncle Manish ya zo fira gurin Mira.
Kamar yadda ya saba, amma wannan karon ba shi kaɗai ba ne, ya zo ne tare da abokinsa Malesh. Sallama suka yi a tare tare da samun guri suka zauna a kan teburin da ke gaban nata. Ta amsa sallama da fara'arta ta ce, "Aka ce yau ba kai kaɗai ba ne, tare kake da baƙon uncle ɗinmu." Uncle Malesh ya yi murmushi bai ce komai ba. Sai Uncle Manish ne ya yi magana ya ce, "Wai ke har yanzu baƙo ne a gurinki?" Ta ce, "Baƙo ne mana, don ko sunansa ma ban sani ba." Uncle Manish ya ce, "Wai da gaske baki san sunansa ba?" Da mamaki a fuskarsa ya yi tambaya. Ɗaga kai alamar tabbatarwa ta ce, "Allah kuwa ban sani ba." Tab, lallai ma yarinyar nan da gaske kike cewa Uncle Manish. Shi kuwa Malesh da bai yi magana ba sai a lokacin cewa ya yi, "Ta ya kuwa za ki san sunana? Ba dai kin san sunan wannan ba?" Ya nuna Uncle Manish da yatsa. Murmushi ta yi ta ce, "Na sani mana." Uncle Manish ya ce, "Meye sunansa?" Ta ce, "Uncle Manish." Manish ya yi murmushi kawai bai ce komai ba. Uncle Manish ya nuna kansa da yatsa ya ce, "Ni fa ya sunana?" Ta ce, "Gaskiya ban sani ba." Tana gama faɗa ya miƙe tsaye ya fara tafiya ya ce, "Tab, to ni bari na tafi, kaji ma ko sunana bata sani ba. Kafin an jima ta ce bata taɓa ganina ba." Uncle Manish da Mira suka dinga dariya. Da ƙyar Uncle Manish ya tsayar da dariyar ya ce, "Ka dawo yanzu zan gaya mata sunanka. Sai na sa ta haddace gudun mantuwa." Uncle Manish ya ce, "A'a, ka bari na tafi kawai, ni da ba a san sunana ba ta ya za a yi fira da ni? Gwara na baku guri, da alama tana so ta kore ni ne, to na tafi." Yana kai na ya ci gaba da tafiya da sauri. Mira ta ce, "La, Uncle, yi haƙuri, ba haka ba ne wallahi." Bai saurare ta ba ya fice abinsa. Mira ta bi shi da kallo. Uncle Manish ya ce, "Ke manta da shi. Wai shi fa nan ya yi fushi ne, amma zai ware ni. Mu ci gaba da firar mu kafin nan, sunansa Malesh Adam." Ya ci gaba da bata labarin Malesh da abotakarsu lokacin suna secondary school. Amma hankalinta baya gurin, ta tafi duniyar tunani. Sai leƙen waje take ko za ta gan shi, amma ya ɓace mata. A haka suka tashi daga firar. Ranar firar bata yi armashi ba saboda hankalin Mira baya gurin. Ranar har aka tashi tunani take na fushin da Uncle Malesh ya yi akan kawai bata san sunansa ba. Ana tashi Farida ta ja hannunta tare da cewa, "Mu tafi Mira, an tashi fa, na ga alama baki ma sani ba. Tunanin me kike tun ɗazu? Tun dawowa ta break na lura da ke. Me ya faru ne?" Mira ta ce, "Ba komai, mu je." Sai suka tari Napep suka yi gida. Tana shiga gida ta ajiye jakar ta yi sallah, ta ci abinci, ta kwanta don ta huta. Amma me? Sai tunani ya dawo mata sabo, nan take ta ji tana so ta ga Uncle Malesh don ta bashi haƙuri. A ranar ƙagara ta yi gari ya waye su je school don ta ga Uncle ta bashi haƙuri. Yau bayan ta je school ta shiga class ɗinsu ta zauna, sai duba-duba take wajen window ko za ta gan shi. Amma ina, har aka dawo break bata gan shi ba. Duk da cewa yau har fita ta yi ta ɗan kewaya a makarantar, amma bata gan shi ba. Duk sai ta ji babu daɗi. Sun fito ita da Farida za su gida, tana ɗaga kai ta hango shi ya nufi babur ɗin shi, da alama zai wuce gida ne. Da sauri ta ce, "Farida, ɗan jira ni kaɗan, ina zuwa." Bata saurari me Farida za ta ce ba ta yi gaba. Tun kan ta ƙarasa gurinsa ta fara kiran shi. Uncle Lesh. Ganin yana ƙoƙarin tada babur ɗin ta ƙara sauri tana ɗan ɗaga murya. Lesh bai ɗago ba, da alama bai gane da shi take ba. Amma ya ji kiran, sai da ta ce "Uncle Malesh" sannan ya ɗago ya kalle ta. Ya gane ta sai ya ce, "Ya aka yi ne?" Ta sadda kai ƙasa ta ce cikin in'ina, "Dama, dama." Ya ce, "Dama me, Mira?" Ta ɗago kai da sauri ta kalle shi, dama ya san sunanta ne? A ranta take magana. Jin ta yi shiru ya ce, "Ki yi magana, menene?" Ta ce, "Dama jiya ne na ga kamar ranka ya ɓaci, shine na zo na baka haƙuri." Ya yi murmushi ya ce, "Ba komai Miran mu, raina bai ɓaci ba." Ta kalle shi a ɗan razana jin sunan da ya kira ta da shi, wai Miran mu. To me hakan ke nufi? A ranta take zancen, kamar ya karanci abin da ke ranta ya ce, "Ina nufin Miran Manish, kin ga tamu kenan ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Ka dai yi haƙuri. Dan Allah Uncle Lesh, yanzu na san sunan kuma ba zan manta ba." Murmushi ya yi shi ma tare da cewa, "Maimaita sunan da kika faɗa yanzu." Ta ce, "Uncle Lesh na ce." Uncle Malesh ya ce, "Wow, sunan ya yi daɗi kuwa. Ba komai Mira, je ki, Allah ya miki albarka." "Amin Uncle Lesh, na gode."
Ta faɗa tare da juyawa ta koma gurin su Farida da Mina da ke tsaye suna jiranta. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Mu tafi ko?" Suka kalle ta. Mina ta ce, "Da alama kina cikin farin ciki. Me kuka tattauna ke da wancan mutumin?" Mira ta ce, "Ke, ba komai ba ne, kun ji yanda aka yi." Ta kwashe abin da ya faru tsakaninta da su Uncle Lesh da Manish jiya har zuwa da ta je yanzu ba shi haƙuri yanzu ta gaya masu. Murmushi suka yi su duka biyun tare da ci gaba da tafiya. Daga ranar Mira da Uncle Lesh suka zama abokai. Ko da yaushe ta gan shi takan je su gaisa. Da yake Uncle ɗin mai fara'a ne ga raha, nan da nan suka shaƙu shi da Mira. Ta ɓangaren Uncle Manish kuwa, a yanzu baya da sukuni. Soyayyar Mira ta yi kane-kane a zuciyarsa kuma ya kasa gaya mata. Gashi yanzu sun rage haɗuwa suna hira kamar yadda suka saba. Abin na damunsa sosai. Ya rasa yadda zai yi. Akan haka ne wata rana ya je gun abokinsa Malesh ranar Asabar. Bayan sun gaisa ne suka samu guri suka zauna a ɗakin Malesh ɗin. A nan Malesh ke cewa, "Abokina, me ya faru ne na ga kamar kana da damuwa? Meye matsalar?" Manish ya numfasa cikin yanayin damuwa ya ce, "Bari kawai abokina, wallahi ina da damuwa ne kuma na kasa solving problem ɗin, shine ma abin da ya kawo ni gunka don ka ban shawara." Manish ya tattara nutsuwarsa guri ɗaya tare da maida hankalinsa ga abokin nasa ya ce, "Meye damuwarka, Manish?" Manish ya numfasa a karo na biyu ya ce, "Abokina, na kamu da soyayyar wata yarinya ne kuma na kasa gaya mata, na rasa yanda zan yi, abin na damuna sosai." Manish ya yi murmushi ya ce, "Wace yarinya ce, abokina?" Manish ya ce, Mira ce, kuma na kasa sanar mata. Na kusa haukacewa a kanta. Bani da aiki sai tunaninta, duk ta dagula min lissafi." Manish ya yi ‘yar dariya sannan ya ce, "Abokina kenan, wai kai a tunaninka sai yanzu ne ka kamu? Ai ka daɗe da kamuwa da son Mira, kawai baka gane ba ne sai yanzu. Amma ni tuni na harbo jirginka. Da na faɗa a baya cewa kai a'a ba haka ba ne, kai dai kana ra'ayinta ne kawai kuma ƙawarka ce. Yanzu amma ka fahimci cewa masoyiyarka ce ba ƙawarka ba kawai ba. Shi yasa kake damuwa da al'amarinta." Manish ya ce, "Bari kawai, yarinyar nan ta gama da ni, ni dai ba ni shawara ya zan yi." Dariya sosai Manish ya yi sannan ya ce, "Ni kam a shawara ta ka same ta kawai ka sanar mata, domin a bari ya wuce shi kan kawo rabon wani. Na san ba za ka sha wahala ba gurin shawo kanta, domin akwai fahimtar juna a tsakaninku, abin zai zo da sauƙi. Abu na biyu, ka yawaita addu'a, ni ma zan taya ka, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi." Manish ya ce, "Amin, na gode abokina, zan gwada insha Allah." Manish ya ce, "Ka je da ƙwarin gwiwa, za ka iya, kar ka ji shakkar komai, Allah ya ba da sa'a abokina." "Amin," Manish ya faɗa tare da miƙewa ya ce, "Ni zan tafi." "Au, tun yanzu angon Mira, ko tun yau za ka je gurinta ne? Wannan sauri haka?" Manish ya faɗa a sigar zolaya yana dariya. Manish ya ce, "Daɗina da kai shaƙiyanci, akwai abin da zan yi a gida ne shi yasa, bye." Manish ya raka shi ya tafi. A ɓangaren Mira kuwa, kusan abin da ke faruwa da Manish ɗin ne yake faruwa da ita. Ita ma ta kamu, sai dai ba da shi ta kamu ba. Ta kamu ne da soyayya abokinsa Malesh, amma ta kasa yadda da zuciyarta akan cewa tana son Malesh ɗin ne. Ta fi yarda da cewa shaƙuwa ce kawai a tsakaninsu ita da shi. Sai dai mai al'amarin na bata mamaki yadda take damuwa da al'amarinsa sosai. Bata da wani aiki sai tunaninsa, idan ta hango shi sai ta ji ƙirjinta ya dinga harbawa. Tana tsananin jin kunyarsa, tana so ta ji ana labarinsa. Burinta a kullum ta gan shi. Ya kasance a yanzu bata da wani buri da ya wuce ta je makaranta ko don ta gan shi. Wani zubin idan ta hango shi har laɓewa take tana leƙensa. A yanzu bata yarda su haɗa ido da shi ko kaɗan saboda kunyarsa take ji. Ana cikin haka ne suka fara jarabawa, za su shiga SS2. Murna a gurin Mira ba a magana, za ta shiga class ɗin Uncle Lash ɗinta. Wata rana sun fito daga fefar farko kan a shiga ta biyu, don biyu za su yi a ranar. Farida ta ce, "Ni fa yunwa nake ji, gashi yanzu har 10 ta gota. Bari na je na samo abin da zan saka wa cikina." Mina ta ce, "Ni ma dai gaskiya ita nake ji, ko break ban ba na fito tsabar sauri, ku mu je mu nemi abin da za mu ci." Mina ta ja hannun Mira ta ce, "Mu je mana, Wani tsaya ko ke ba kya jin yunwan ne? Mira ta ce, "I, ku je kawai, zan jira ku a nan." Har sun fara tafiya Mira ta ce, "Don Allah ku siyo min donut." Farida ta ce, "Kut, ai wallahi ba za mu siyo ba. Ba kin ce ba za ki ba? Ki zauna, mu masu buƙata ma je." Za ta yi magana suka yi gaba abinsu. Ba su fi minti 3 da tafiya ba Uncle Manish ya nufo gurin da take zaune ƙarƙashin wata bishiya nesa da class ɗinsu kaɗan. Ya ƙaraso da murmushi a fuskarsa ya ce, "Assalamu alaikum 'yan mata." Mira ta ɗago da murmushi a fuskarta ta ce, "Wa alaikum salam ɗan samari." Ya kalle ta a mamakince da alamar tambaya a fuskarsa ya ce, "Ko ni ne ɗan samarin?" Ita ce tana mai dariya. Ya ce, "Tab, yarinya kin samu guri." Ta kuma yin dariya ta ce komai ba. Ya ce, "Mira, yau ba ta yin guri? Ina so mu yi wata muhimmiyar magana ne." Ta ce, "Zauna uncle." Ya dubi gurin da suke ga da teachers da student na ta kai kawo a gurin. Ya ce, "Mira, ko za mu je can mu yi magana?" Ya nuna wani guri nesa da inda suke. Ya ce, "Kin gane nan hayaniya ta yi yawa." Ta ce, "To mu je." Suka bar gurin, suna isa gurin da ya nuna ya ce mata, "Zauna." Ta zauna a ƙarƙashin wata bishiya, shi ma ya nemi guri ya zauna. Cikin serious voice ya kira sunanta, Mira. Ta kalle shi ba tare da ta amsa kiran ba ya ce, "Kamar yadda na faɗa miki, akwai magana mai mahimmanci da nake so na yi da ke. Kina saurare na?" Ta ce, "I." Ya ce, "Mira, yau zan buɗa maki sirrin zuciyata. A yau zan sanar da ke abin da na daɗe ina ɓoyewa a zuciyata." "Menene Uncle Manish zai?" Mira ya kira sunanta ta kalle shi. Ya ce, "Kalli cikin ƙwayar ido na, me kika gani?" Ta kalle shi a karo na biyu sannan ta ce, "Ban ga komai ba." Ya ce, "Ƙara dubawa dai da kyau, za ki ga zallar so da ƙaunarki a ciki." A razana Mira ta dube shi tare da buɗe ido, da alama tana neman ƙarin bayani ne. Ya ce, "Of course, I really love you, Mira. Ina matuƙar ƙaunarki, ƙaunar da ban taɓa kwatantawa wata 'ya mace ba a duniya. Tunaninki ya hana min sukuni. Ban san ya zan kwatanta miki irin son da nake miki ba. Ki yarda da ni Mira," ya faɗa a marairaice. Mira ta gama daskarewa a gurin, ta zama tamkar mutum mutumi, bata ma san tunanin me take ba. Anya Uncle na cikin hankalinsa kuwa? Ta ɗago kai a daburce ta kalle shi. "Uncle, are you out of your sense? Ni kake so?" Ta faɗa tana nuna kanta da yatsa. Ya ce, "Of course Mira, I really do it." Mira ta rasa me za ta ce, lallai Uncle ya haukace, ta faɗa a ranta. Ashe a fili ta yi zancen bata sani ba. Sai ji ta ya ce, "Ƙwarai na haukace, amma a kanki." Mira ta miƙe tsaye tare da juyawa kawai ta bar gurin cike da mamaki. Ya yi ta kiranta amma ba su kula shi ba, ta yi gaba abinta. Ya jima a tsaye kafin ya bar gurin, jiki ba ƙwari ya tafi yana tunanin anya Mira za ta so shi kuwa? Da alama abin baya da sauƙi kamar yadda Manish ya gaya masa. A sanyaye Mira ta ƙarasa gurin da su Mina ke zaune suna jira su ga inda za ta ɓullo masu. Ta zo ta zauna. "Daga ina kike? Mun zo ba mu tarar da ke ba," cewar Farida. Mira ta ce, "Ina tare da Uncle Manish ne." Mira ta ce, "Na ganki a sanyaye, me ya faru ne?" "Ba komai, ku tashi mu je, ga can za a shiga fefa." Suka rankaya zuwa class. A ranar suka koma gida jikinta a sanyaye yake, ta rasa tunanin me za ta yi. Zafin ya haɗe mata biyu. Ga tunanin Uncle Lesh, ga kuma matsalar Manish da ta kunno kai a rayuwarta. Ta san cewa yana jiran amsar ta anytime, kuma haƙiƙa ba za ta iya cewa Uncle Manish ba ta son sa ba. Tana matuƙar girmama shi da mutunta shi, kamar yayanta take jin shi. Tana masa irin son da take wa yaya Adil ɗinta, kuma idan tace tana mai son aure ta yaudare shi, domin duk duniya a yanzu mutum ɗaya ne take jin za ta iya aura ta rayu da shi ko da a bukka ne, shine Uncle Lesh. Yanzu kam ta gama yadda tana matuƙar son sa. Duk da cewa shi ma Uncle Manish baya da muni ko wani abun da za a ƙi shi saboda shi, domin shi kyakkyawa ne, kalar fatar shi chocolate mai kyau, dogo ne ba sosai ba. Yana da ɗan dogon hanci da ƙananan idanuwa, a taƙaice dai yana da kyau irin nashi. Amma da ta tuno Uncle Lesh sai ta ja dogon numfashi. Uncle Lesh ya haɗu. Dan ya fi Uncle Manish kyau nesa. Shi fari ne mai hasken fata sosai, gashi dogo dan ya fi Manish tsawo. Kuma yana da ƴar ƙiba kaɗan, ga manyan idanuwansa masu haske da dogon hancinsa kamar biro. Bakinsa yana da ɗan girma ba sosai ba, da ɗan sajensa da gemu kaɗan irin na gayu.
A taƙaice dai Uncle Lash ya haɗu, sai dai ita Mira ba don kyansa ko don wani abu da ke tare da shi take son sa ba. Tana son sa ne don Allah kawai. Mira ce ke ta wannan tunanin a lokacin da take kwance kan madaidaicin gadonta. Tana juyi da a haka bacci yayi awon gaba da ita. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.